Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Barkanmu da wannan lokaci. Ya hidima, ya soyayya, ya ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka azurta mu da ganin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa masoya Annabi, za ku saurari waɗannan bayanai gwalagwalai a kan ganin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, duk wanda ya ganni a mafarki, da sannu zai ganni a zahiri. Duk wanda ya ganni a zahiri, zai ganni ranar alƙiyama. To ganin Annabi alaihi salatu wassalam gaskiya ne. Wanda ya ga Annabi, shi ya yadda ana ganin Annabi. Wanda bai taɓa ganin Annabi ba, an ce mishi ana ganin Annabi sai ya dinga ganin haka ba zai yiwu ba. To ganin Annabi gaskiya ne, kuma ana ganin Annabi a zahiri, ana ganin Annabi a baɗini. To ‘yan uwa dai ku saurari waɗannan bayanai gwalagwalai akan ganin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
In so samu ne masu kai kamar guda 60 ɗin insha Allah. Yana daga cikin asararu mafi girma, mafi ƙarfi, yana daga cikin manyan mukamai mafi girma, mafi martaba. Allah ya azurta ka da mafarkin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. In Allah ya azurta ka daga nan annabi a bacci, to duk wani siraɗi ka tsallake shi, duk wani hijabi ka yaye shi gaba ɗaya, duk wani hijabi ka yanke shi. Idan Allah ya ga annabi sallallahu a bacci, tashin farko abin da za a fara maka tukuici da shi shine za a rubuta sunanka daga cikin yan aljanna. Daga ran da ka ci sa'a ka kai mafarki ka ga annabi a bacci sallama, a wannan daren ba ka gan shi ba sai da ka rubuta sunanka tukuna a cikin littafin yan aljanna. Kuma sannan za kuma baka ceton mutanen gidanku mutum 70. Kuma sannan za a baka ladan karatun Ƙur'ani sauka 12. Kuma sannan in kana cikin talauci ne, gana annabi bishara ne akan cewa wadata ya zo. Kana cikin bakin ciki ne, an maka bishara ne farin ciki ya zo. A garin ana cikin fari ne, an maka bishara ruwa zai samu. Ba ka da lafiya ne, an maka bisharan lafiya zai samu, ko lafiya ya samu. Shi ganin shi dai yayi wani na dukkan damuwa da dukkan bakin ciki, kuma jalabi ne na duk alheri gaba ɗaya. Aka ce hatta wanda ke kula gidan yari da zai ci sa a bacci ya gane salama bacci, to an mishi bishara ne fitan shi ya zo. Shi ganin shi ala'i halin ko a bacci ko a bayyane rahama ne kurin. Rahama ne kurin. Za mu fara bayani insha Allah a cikin littafin da ake ce ma Sa'adatu Dare ne, shafi na 465, babin da yake bayani akan asararin da ake karantawa a ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shehu Usman dan Fodiyo radiyallahu anhu mujaddadi yake cewa yana mamakin mutumin da zai zo ya kwanta bacci ya tashi, zai zo ya kwanta bacci amma bai karanta wani sirri ba wanda aka tabbatar cewa mutum ya karanta wannan sirrin zai ga annabi a bacci. Amma mutum musulmi yau ya kwanta, shekaran jiya ya kwanta ya bacci bai karanta kowane sirri ba, jiya haka, yau haka, gobe haka, jibi haka, yace an yi wani mutum ya sa annabi kuwa? An yi mutum ya damu da annabi kuwa? Kana son shi amma baka kulawa, baka damu da ka gashi a bacci ko a bayyana ba. Shi na mamaki wannan mutumin In shi Dan Fodiyo radiyallahu anhu, wani babban wali su an shi Ibrahim Taimi radiyallahu anhu ya samu sirri da ce an karanta za ga annabi. Sai na halar ya bashi, za mu zo kanta insha Allah. A baccin a taƙaice sai ga annabi, sai ce ya Rasulullah, na ga sai na haluru ya bani wani sirri, ya ce karanta za a ganka a bacci. To bayan wannan mukamin, bayan wannan sirrin, ko akwai wani lada wanda mutum zai samu in yi biya wannan sirrin da na karanta? Sai annabi ce to wa ayyu sawabin afdal min ru'yati. Yace wani lada ne ya kai har za a ce ya kai ko ya fi a ganni ni gani? Ai ba wani lada, ba wani sakamako da za a baka fiye da ce gashi ka gani, ba wannan abin. To da inda in ma akwai abin ka abu wannan abin halittan Allah ne. To shi ma nabi shugaban halittu ne. Wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ba ɗaukan waya, rubutu. Na ɗaukan waya ne sun tafi su tura ne haka ga lokacin tuta bidiyon. Insha Allah, littafin na kitab masu da dare ne, littafin Shehu Yusuf Nabahani zana gata. Yana da kyau mutum ya neme ta, musamman masoyin Annabi sallama, wanda ya damu da sanya ga annabi kuma ya damu da salatin annabi, yake ta ƙara sanin darajar annabi da salatin shi. Daga neme ta, ba ta da wani wahala, ba ta da wani tsada. A nan Zaria ana samu, a kasuwan Zaria ana samu, a Kano. Kana jin Allah da an ce wata naira 2000 ba. In ka ƙi sai a 2000n ka je ka ta ba ƴan ma'auna da galgal. To shi kenan, ga ta nan, ya ce alfa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Barkanmu da wannan lokaci. Ya hidima, ya soyayya, ya ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.